رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 23 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan biyar a shekara ta 2024 miladiya. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 102 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu an nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Ko da haka za mu tashi aya ta 102, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Kuma wannan shine darasin mu na 32 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ubangiji ya ce wattaba'u, sun bibiyi, ma tatlu shayatin, abin da shaytanu suke karantawa ko abin da shaytanu suke bi, ala mulki Sulaiman, game da mulkin Annabi Sulaiman dan Dawud alaihi masallatu wassalam. Lafazin wattaba'u, wawan din wawul adafi ne, ma'ana ana jingina wani zance akan wani zance. Shine mala ya ce utifa ala nabaza, an yi adafin kalmar wattaba'u ne akan kalmar nabaza wacce ta gabata a ayar da ta shuɗe. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi. Ubangiji yana ba da labari game da yadda Yahudawa suka kasance bayan bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace yayin da manzo ya zo musu daga wajen Allah yana mai gaskatawa da abin da ke tare da su na littafi, shine at-taura, a madadin su yi imani, a madadin su bi, nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballah, sai wani ɓangare daga cikin ahlul kitab, yahudu kenan, nabaza suka yi jifa kitaballahi, da littafin Allah, wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, ka'annahum la ya'lamuna, kamar ma ba su san cewa littafin na Allah ba ne. Abinda ake nufi da sun yi jifa da shi, suka ƙi yin aiki da shi, suka ƙi yin aiki da shi ta fuskar yadda da annabin ƙarshen zamani, tare da cewa attaurar ta gaya musu cewa zai zo, kuma ta ce da su in ya zo ga sifofinsa su yi imani da shi, amma sai suka ƙi. To ƙin yin wannan aiki da suka yi shine Allah ya ce sun yi jifa da littafin Allah, abin nufi sun yi watsi da umarnin da ya musu. To bayan haka wattaba'u, sai suka bi ma tatlu shayatin, abin da shaytanu suke karantar da su. Da haka kaga an yi adafin wattaba'u akan nabaza, an jona kalma akan kalma, ma'ana cikin laifukan da suka yi bayan sun ki aiki da attaura, kuma sai suka koma bin tsafi, sai suka koma bin sihiri.
Bayan sun ƙi bin gaskiya da annabawa suka zo da ita, sai kuma suka koma bin son zuciya. Daman an ce daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kalmar ma tatlu shayatin, abin da shaytanu suke musu tilawa. Kalmar tatlu a nan, na farko malamai suka ce fi'ili madi ne, amma sai aka kawo shi a mudari'i. Asalin zancen wattaba'u ma talati shayatin, talat kaga fi'ili ne madi, domin abin ya riga ya faru, ai ba yanzu yake faruwa ba ko ya riga ya faru. To amma me yasa aka kawo shi a sigar fi'ili mudari wanda yake nuna ci gaba da faruwa? Suka ce saboda abin bai kare ba, duk da ya faru a baya amma zai ci gaba da faruwa. A jiya an saki hanyar gaskiya an bi ta ɓata, yau ma za a yi haka, gobe ma za a yi haka. A jiya Yahudawa sun yi watsi da Attaura, sun bi son zuciya, sun riƙi tsafi, a yau ma za su ci gaba da haka, gobe ma za su ci gaba da haka. A jiya an yi wa annabawa da dukkan mai son a yi gaskiya sharri da ƙage da ƙazafi, yau ma za a ci gaba da yi, gobe ma za a ci gaba da yi. Domin da Allah ya kawo shi da sigar fi'ili madi, to da ya nuna kamar aikin an riga an ƙare, ba za a sake ba. Da an ce wattaba'u ma talati shayatin, sun bi abin da shaidanu suka riga suka faɗa, kaga magana ta wuce kenan, yanzu ba za su faɗa ba, sa faɗa gaba ma kuma ba za su faɗa ba, domin ya riga ya zama fi'ili madi. To amma shi fi'ili mudari'i yana daga cikin fa'idarsa yadullu alal hali wal istiqbal, yana nuna yanzu ma abin yana faruwa, gaba ma kuma zai ci gaba da faruwa. Shine ma'anar tatlu. To sannan suka ce tatlu zai iya zamowa daga ɗayan biyu ne, imma min tilawa wa hiya alqira'a, an gane ko? Zai iya zamowa daga qira'a ne, karantawa. Qul inna ma umirtu an a'buda rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran. Atluwa bi ma'ana aqra, an gane ko? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. Suka ce ma'anar tala ko utlu bi ma'ana iqra, an gane ko? Da ka kalmar tala tana zuwa da ma'anar qara'a, yatlu yaqra'u, tilawatan qira'atan kenan. Sannan kuma tana zuwa da ma'anar tala bi ma'ana tabi'a, yatlu yatba'u, tilawatan ittiba'an kenan. Kamar yadda Allah ya ce washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, bi ma'ana idza tabi'aha. To da haka ma tatlu shayatin, abin da shaydanu suke karanta musu, in mun ɗauki tala a nan bi ma'ana qara'a, sun bi abin da shaydanu suke yaɗa musu na propaganda, suke karanta musu shi na ƙarya game da sukar Annabi Sulaiman, wanda za mu ji me ya faru kuma wace iriyar suka Yahudawa suka yi wa Sulaiman. Waɗansu malaman suka ce tala a nan bi ma'ana tabi'a ne, wattaba'u su mabiyan sun bi ma tatlu shayatin, abin da su ma shaiɗanin suke bi na gurɓatacciyar aƙida ala mulki Sulaimana, game da suka ga mulkin Annabi Sulaiman. An gane ko? To a nan su wane ne shayatin? Malamai sun yi magana guda biyu har ila yau. Suka ce shayatin a nan ana nufin malaman ɓata. Idan malami ya ɓata, to yakan zama shaiɗan ne a rigar mutane. Bal ma Bahaushe ya ce in malami ya lalace ya ɓata, to shaiɗan ma riƙe masa jaka yake yi, dan ɓarnar da yake a cikin al'umma ko shaiɗan baya irinta. Ga kissar Bal'am ɗan Ba'ura, sai da ya zama shaiɗan a bayansa yake, take masa baya yake, shi yayi gaba. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Da haka waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da shayatsinu a nan su ne shugabannin ɓata, musamman malamai. Shine abin da Allah yake nufi wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Da haka shayatinihim a nan ana nufin shugabanninsu na ɓata, gurɓatattun malaman addini. An gane ko? To haka waɗansu malamai suka ce. Kaga wannan kenan ya tabbatar da cewa ashe kalmar shaiɗan ba suna ba ne, sifa ce. Mutum yana sifantuwa da ita a ce shaiɗanin mutum, aljani yana sifantuwa da ita a ce shaiɗanin aljani, dabba ma tana sifantuwa da ita sai a ce shaiɗaniyar dabba. Da haka ana samun shaiɗanin mutane, shaiɗanin aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghururan walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Da haka ana samun shaiɗan a cikin mutane, shaiɗan a cikin aljanu. Wannan ayar ta tabbatar da cewa shaiɗan a cikin mutane shine mai batar da mutane, sawa'an shugaba ne, sawa'an malamin addini ne, ko ma wane ne. Duk mutumin da zai ɗora mutane akan wani turba ta ɓata ya zama shaiɗan. Sawa'an jagora ne na siyasa, sawa'an jagora ne na addini, sunansa shaiɗan. An gane ko? Da haka Allah yake wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. To menene abin da suke yi na suka ɗin ga mulkin Annabi Sulaiman? Shi yasa nan malai ya ce shayatin ai ahbarul Yahudi, shugabannin addini na Yahudawa, malaman su kenan. To me sukar da su Yahudawa batattun malaman cikin su suke game da mulkin Annabi Sulaiman? An samu ruwayoyi guda biyu. Ruwaya ta farko ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, cikin jerin annabawan da Allah ya masa wahayi a Qur'ani yake karantar da mutane bayanin su da kissoshin su, akwai Annabi Sulaiman. An gane ko? Domin a cikin ayoyi da yawa zaka ji ana cewa wa Sulaiman wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm. An gane ko? Wa kunna li hukmihim shahidina fa fahamnaha Sulaiman, aka sake ambatan Sulaiman. Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. Duk ire-iren waɗannan. To sai malaman Yahuda suka ce kun ga abin mamaki, wai Muhammadu ne yau yake yaban Sulaimana, domin cikin gurɓatattun aƙidun Yahudawa ba su yarda da annabtar Annabi Sulaimana ba. Daman kun san cewa su ba kowane annabi suka yarda da shi ba, wasu ma daga cikin annabawan a wajensu hukuncin kisa ne a kansu, shi yasa sun kashe da yawa. Wasu ma daga cikin annabawan su a wajensu suna ganin yan zina ne, wal iyazu billah, kamar irin Annabi Isa. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Su suka yunkurin kashe Annabi Sulaiman, Annabi Isa alaihi salam, suka ce ai ma dan zina ne, su kuma a wajen su hukuncin dan zina a kashe shi. Mahaifiyarsa suka yi mata kazafi, suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyan. Ana suna nufin ita karuwa ce kenan. Haka Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, wannan duk kashe su suka yi. Ina Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, ko wa ka'ayyin min nabiyyin qutil. Kuma Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusuhum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Haka Yahudawa sun yi ta'addanci ba kaɗan ba, sun kashe annabawa da yawa. Ba maganar ma su yadda annabawa ba ne, a'a suna ganin ba ma mutanen ƙwarai ba ne, hukuncin ma kisa ne a kansu. To cikin annabawan da Yahudawa ba su yarda da shi ba bisa ga wannan ruwayar, Annabi Sulaiman. Su a wajensu Annabi Sulaiman ba annabi ba ne, matsafi ne, boka ne. An gane ko? To da haka sai ya zama cewa ambatan da manzo Allah ya game da Annabi Sulaiman a Qur'ani wai ya ƙara musu hujja na su yadda Qur'ani ba littafin Allah ba ne. Domin gashi manzo Allah yana wanke Annabi Sulaiman, yana cewa annabi ne, alhalin su a wajensu ba annabi ba ne, kuma ƙarya suke, annabin ne ko a wajensu, ko a wajensu. A wata ruwayar aka ce a'a, abin da ya faru shine su Yahudawa saboda kangararrun mutane ne, ba su ji daɗin zama da Annabi Sulaiman ba, saboda duk mutumin kirki da mutumin banza zaman su baya daɗi. Sai kaga shi mutumin kirkin in Allah ya bashi dama to yakan matse mutumin banzan, ya takura shi, ya sa shi dole sai ya bi doka, dole sai ya yi daidai. Wannan yakan kuntata wa mara gaskiya. Yasa zaka ga mutumin banza mara gaskiya baya son mutumin kirki, wanda baya son ai daidai baya son mai son ai daidai. An gane ko? To da haka sun sha wahala a mulkin Annabi Sulaiman.
Za su so su fanɗare, shi kuma zai dawo da su daidai. Domin Allah ya ce wa man yazig minhum an amrina nudhikhu an amrihi nudhikhu min azabin alim. Duk wanda ya kangare wa Sulaiman ɗanɗana masa kuɗa muke, ko aljani ko tsuntsu ko mutum. Domin ga yadda ya da tsuntsun huda huda nan, ya duba bai ga huda huda ba, yace ma maliya la ara al huda huda am kana min al ghaibina law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Wannan yasa Yahuda ba su ji daɗin zama da Annabi Sulaiman ba. To dan su nuna cewa su sun isa, bayan Annabi Sulaiman ya bar duniya sai suka hau yaɗa cewa ai Sulaiman abin da yasa muka bi shi, mun bi shi ne saboda ya mallake mu ne da tsafi ba da mu'jiza ba. An gane ko? A wani kaulin aka ce a'a, shedan ne ya bayyana gare su dan ya batar da su. Da haka sai yake so yayi wa Annabi Sulaiman ya yarfe, dan ya san daman su suna cike da haushin Sulaiman. To shine sai yake gaya musu, ai ko mu shedanu da kuka ga Sulaiman yana mana, yana juya mu yadda yake so, mu ma ban gishiri in ba kaman da muke da shi, sa mu yake mi masa shi ma ya mana. Da haka yakan sakan mana wani ɓangare ne mu ma mu sakan masa. To shi kuma shedan suka ce ya faɗi haka ne dan ya batar da su, dan ya kai su ya baro. An gane ko? Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qala Suddi, al-Imam Suddi ya faɗa fi qaulihi ta'ala game da faɗin Allah madaukakin sarki wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, yace ai ala ahadi Sulaimana, sun bi abin da shaytanu suka yada na propaganda da ɓace a zamanin Annabi Sulaimana. Qala Suddi yace kanat shayatinu, shaytanu sun kasance gabanin bayyanar Annabi Sulaiman tas'adu ila sama, suna hawa zuwa sama, fataqa'udu minha maqa'ida lis-sam'i, har su je su samu wasu wajaje su zauna dan su sato ji, kamar yadda suratul jinn ta faɗa, wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida, ko wa inna kunna naqa'udu minha maqa'ida lis-sam'i, wata qira'a. Mu mun kasance muna zuwa sama mu je mu samu waje mu lallabe dan mu jiyo maganganun da mala'iku suke yi, mu sato mu zo mu gaya wa bokaye a duniya. To da haka yace shaidanu sun kasance suna zuwa sama, fataqa'uda minha maqa'ida lis-sam'i, su zauna a wajaje dan jiyo magana, fayastami'una min kalamil mala'ikati, har su jiyo maganganun mala'iku, ma yakunu fil ardi, na abin da zai kasance a duniya. Domin kamar yadda muka sha faɗa, a sama ta ɗaya a nan ne station, tasha ta yada zango ta mala'iku take. Mala'ikun da za su sauko daga can sama su kawo saƙo, da kuma wanda za su ɗauko daga sama ta ɗaya su kuma su kawo duniya. To a nan suke haɗuwa, nan ce tashar su. To a wannan waje mala'iku sukan zauna su tattauna, wanda suka kawo saƙo daga sama sukan gaya wanda za su ɗauko saƙon su kawo ƙasa cewa ga abin da Ubangiji ya ce, ku je waje kaza ku yi kaza ku yi kaza ku yi kaza. To su shaiɗanu sai su je su kasa kunne suna ji, sai su jiyo an ce yau a Najeriya ko gobe a Najeriya bisa ga ƙaddarawar Ubangiji kaza zai faru, gobe a Nijar kaza zai faru, jibi a Burkina Faso kaza zai faru. To su kuma shaiɗanu sai su jijjiyo. To kuma daman suna da ƴan kore na bokaye waɗanda suke sa su su yi musu wasu abubuwa na biyan buƙatunsu. To su kuma sai su rinka zuwa suna gaya musu, ko dai da sunan ba da magani, ko da sunan taimako, ko ma da sunan menene. To da haka sai su jiyo maganganun mala'iku ma yakunu fil ardi, na abin da zai kasance a duniya, min mautin, ko wata mutuwa da za a yi, au ghaibin, ko wani abu boyayye wanda ba wanda ya sani sai Allah, sai ta hanyar mala'iku da ya sanar da su, nan ma sai su je su jiyo, au amrin, ko dai wani al'amari. Fa ya'tuna al-kahana, sai su waɗannan aljanu da suka jiyo wannan maganganu daga sama wajen mala'iku sai su zo wajen bokaye, fa yukhbirunahum, su ba su labari. Fatahaddathu al-kahanatu annasa, sai su kuma bokaye su zo su fatuhaddithu al-kahanatu annasa, sai su kuma bokayen su zo su gaya wa mutane. Fa yajidunahu kama qalu, sai kuma mutane su ga abin ya faru kamar yadda bokaye suka gaya musu. Falamma amanatuhumul kahanatu, yayin da bokaye suka tabbatar da mutane sun riga sun bi su, zakara min yayin da bokaye suka tabbatar da cewa mutane sun bi su, kazabu lahum, sai suka koma yi musu ƙarya. A madadin ma su jira shedanin su kawo musu labaran saman su faɗa, sai suka daina, sai suka koma kirkiran nasu da kansu. Wa adkhalu fihi ghayrahu, Suka rinka soka nasu zancen a cikin wanda aka gaya musu na ƙare-ƙare. Fazadu ma'a kulli kalimatin 70 kalma, duk kalma ɗaya da aka gaya musu sai sun ƙara mata kalma 70 ta ƙarya. To kuma malamai suka ce wannan ya nuna maka tasirin gaskiya. Gaskiya ɗaya tana iya ɗaukar me? Ƙarya 70 ta ɓoyi a bayanta. Mutum in yi maka gaskiya sau ɗaya zai iya lulluɓe kansa da wannan gaskiyar da ya maka sau ɗaya, ya yaudare ka sau 70 baka gane ba, saboda tasirin gaskiya. Amma ita kuma ƙarya ita kaɗai ba ta iya tsayawa sai an haɗa ta da me? ‘Yan uwanta. Idan yanzu ka ƙirƙiri ƙarya ɗaya, kan ta zauna da gindinta sai kai mata ƙarya tara aƙalla. Da haka ita sharrinta ita kanta mai rauni ce, kuma tana jawo maka wasu irin ta raunana. Da haka mutum in yayi ƙarya ɗaya, in ba tuba ya janye ba, to ya buɗe wa kansa ƙofar shari, ƙarairayi kuma za su yi ta biyo baya. Kaga wannan yake nuna maka gaskiya tana da tasiri, ƙarya kuma ba ta da tasiri. Waqtataba an-nasu zalika al-hadith fil kutubi, irin waɗannan labaran da bokaye suke gaya wa mutane, sai mutane suka koma suna rubuta su a matsayin littattafai. Yanzu idan kana so ka koyi tsafi ko tsubbu ko duba, in ka shiga kasuwar Kurmi akwai littattafan su, duk an rubuta. In an haɗa kaza da kaza zai ba da kaza, in an yi kaza da kaza zai ba da kaza. Shi yasa zaka ga wasu daga cikin mutane da suka ƙware, su yanzu sun fi ƙarfin ma su je wajen boka da kansu. An gane ko? Sai dai me? Sai dai su wa kansu da kansu duba. Akwai wani littafi ma wai sunansa Duba da Kanki. Duba da Kanki. To da haka dai sai aka rubuta irin waɗannan littattafan. Wa fasha zalika, wannan labarai da waɗannan littattafai suka watsa a cikin mutane, fi bani Isra'ila, na bani Isra'ilawa, annal jinna, labarin cewa lallai aljanu ta'lamul ghaiba, sun san gaibu. Wannan ideology din, wannan ƙaryar, wannan propaganda din ta yaɗu a cikin banu Isra'il, Yahudawa, cewa aljanu sun san gaibu, saboda waccan ƙaryar da suke a wancan labarin da suke samowa daga sama su zo su gaya wa bokaye, shikenan sai aka ɗauka aljanu sun san gaibu. To sanadiyar haka ne fa ba'afa ko fa bu'itha Sulaimanu fin nasi, sai Allah ya turo Annabi Sulaimanu duniya wajen mutane dan ya zo ya ɓata wannan, ya gyara yanayin da ake ciki, ya karya wannan propaganda ɗin, kuma ya ƙaryata aljanu da waɗanda suke biye musu kan cewa sun san gaibu. Shine ma a ƙarshe Allah ya nuna lokacin da Allah zai karɓi ran Annabi Sulaiman, ya tsaya ne a wani makeken fili, wani daji ne ƙato, ya tara aljanu ya ce ina son a cikin kwana kaza ku share min dajin nan, ku yi kiliyarin ɗansa, sannan ku gina min birni, gawurtaccen birni. Kuma ya dogara kwagirinsa ya tsaya a tsaye. Wa aljanu ba wanda suke tsoro a duniya irin Annabi Sulaiman, saboda Allah ya bashi ƙarfin azabtar da su, ƙarfin hora su, ƙarfin ladabtar da su in sun yi ba daidai ba. Da haka da suka durƙusa suna wannan aikin, ko gajiya suka yi ba sa iya ɗagowa, saboda ga Sulaiman a tsaye. To amma abin da Allah yake so ya nuna wa duniya na saƙo, ƙaryar cewa aljanu sun san gaibu. Ana tsaka da haka Sulaimani yana tsaye da kwagirinsa, Allah ya karɓi ransa, amma ba su sani ba, sai da suka ɗauki shekaru da dama suna aikin ba su ɗaga ba, shi kuma yana tsaye. Butun butumi ne kawai, shi ya mutu amma bai faɗi ba. Allah ya tsare shi a haka don ya azabtar da su, don kuma a ƙarshe in labarin ya bayyana a yi musu dariya, asirin su ya tono. To shine a ƙarshe sai da gara ta cinye sandarsa, bayan ta cinye sandar iska ta kaɗa shi, sannan sandar ta murmushe ta faɗi, sannan sai ya faɗi, sai aka gane ashe ma ya daɗe da mutuwa. Saboda mu'jiza ta annabta, su jikinsu baya canjawa ko sun mutu. Da wani ne wanda ba annabi ba ya mutu ya ɗau wannan lokacin, da tuni ya bushe, amma su suna nan kyam. Da haka shine Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Allah ya ce yayin da muka zartar masa da mutuwa, ma dallahum ala mautihi, ba wanda ya nuna musu cewa Sulaiman ya mutu. Suna kuma ta aiki suna tsoron sa, suna kallon kamar yana kallon su, yana musu kwarjini na kamar yana raye. Ubangiji ya ce ba wanda ya sanar da su Sulaiman ya mutu sai wata dabba daga cikin dabbobin ƙasa wacce ta cinye sandarsa, ita ce gara.
Falamma kharra, bayan ya faɗi ƙasa, tabayyanatil jinnu, sai asirin aljanu ya bayyana. Allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, inda da gaske sun san gaibu, ai da sun san Sulaiman ya mutu tuntuni. Ma labisu fil azabil muhin, da ba su ci gaba da zama cikin azabar wulakanci da yayi musu ba. Domin aikin ba wai dan yana buƙatar aikin ba ne, horo ne. Kamar kai ne yau ka ce wani wanda ya maka laifi ya share wannan titin, me buƙatar ka na a share titi? Kamar yadda zaka ji alƙalai sukan tura mai laifi su ce a je ya share kasuwa kwana 3. Horo ne ai, ba ya buƙatar sharar kasuwa ake ba, a wulaƙanta shi ne kuma a hora shi a kunyata shi. To da haka wannan shine manufar Suleiman alaihi salatu wassalam. Fi bani Isra'ila, cikin bani Isra'ilawa, annal jinna, cewa wai aljanu ta alamul ghaiba, sun san gaibu. Fa bu'itha Sulaiman fil nasi, wannan ya jawo Allah ya turo Annabi Sulaiman cikin mutane. Fa jama'a tilkal kutuba, da Annabi Sulaiman ya bayyana duk waɗannan littattafai na tsafi na bokanci sai ya tattara su. Fa ja'alaha fi sundukin, sai ya sa su a cikin wani akwati. Thumma dafanaha, ya binne su ta hata kursihi, a ƙarƙashin kujerar mulkinsa. Yasa aka haƙa rami aka sa akwatin da littattafan aka binne su a nan. ولم يكن أحد من الشياطين يستطيع أن يدنو من الكرسي إلا احترق. Saboda a ka'ida kujerar Annabi Sulaiman ta mulki aljanu ba sa iya zuwa wajenta, da sun je konewa suke yi. Amma duk inda ka kai wannan abin ka ɓoye, wani aljanin sai ya sata. In dan ka ƙona da wuta ne, wani kan wutar ta ci ya ɗauke, saboda sun fi wuta sauri, kamar iska suke. To amma waje ɗaya ne a wannan lokacin mai tsaron da ba za su iya zuwa ba, shine kujerar Annabi Sulaiman. Da aka sai sa aka haƙa ƙarƙashin kujerar, aka sa akwatin da littattafan tsafin aka binne, shikenan ita kuma kujerar ba sa iya zuwa inda take. Wa qala, kuma Sulaiman ya fitar da doka a gwamnatance, ya ce la asma'u ahadan yadhkuru anna ash-shayatin ya'lamuna al-ghaiba illa darabtu unqahu. Daga yau duk wanda na je ya sake cewa aljanu sun san gaibu sai na kashe shi, hukuncin kisa ne a kansa, sare masa wuya za a yi. Falamma mata Sulaimanu, yayin da Annabi Sulaiman ya rasu, wa zahaba al-ulama'u alladhina kanu ya'rifuna amra Sulaiman, malamai na Allah wanda suka san ainihin yadda Sulaiman ya gudanar da mulki da mu'jiza, su ma duk suka fara karewa, kamar ka ce manyan sahabbansa. Wa khalafa min ba'di dhalika khalafun, waɗansu mamaya suka maye bayan haka ba ta gari. Tamassala shaytanu, sai shaytan ya rikida fi surati insanin, a sifan mutum. Thumma ata nafaran min bani isra'ila, ya zo wajen wasu jama'a na bani isra'ilawa. Fa qala lahum, ya ce da su, hal adullukum ala kanzin la ta'kulunahu abadan, shin kuna so in nuna muku wata taska da ba ku taɓa cin ta ba har abada, ko ba za ku taɓa ƙare cin ta ba har abada? Qalu, sai suka ce na'am, eh, nuna mana. Qala, sai in shedan ya ce da su, fahafaru tatal kursi, ku zo ku haƙa ƙarƙashin kujerar Annabi Sulaiman ta mulki. Fa zahaba ma'ahum, shedan ya biyo su ya rako su. Su za su iya zuwa tunda su mutane ne, mutane suna iya zuwa wajen kujerar, amma aljani ne baya iya zuwa. To da haka shedan ya rako su ya nuna musu wajen. Wa arahum, ya nuna musu almakana wajen. Wa qama nahiyatahu, shi kuma ya ja gefe ya tsaya ya ce ku ku tona. Fa qalu lahu, suka ce da shi, fadlu, to matso mana mu tona tare. Fa qala, sai ce la, a a, ni ba zan zo nan ba, walakinnani hahuna, ni dai zan tsaya a iya nan, fi aidikum, ku kuma ku gabatar da abin da za ku yi da hannuwanku. Fa in lam tajiduhu, in abin da na ce muku akwai ɗin kuka haƙa kuka ga ba ku gani ba, faqtuluni, ku zo ku kashe ni. Fa hafaru, sai suka haƙa, fa wajadu tilkal kutuba, sai suka haƙo waɗannan littattafai na tsafi. Falamma akhrajuha, yayin da suka fito da su, qala shaytanu, sai shaytan ya ce da su, inna sulaimana, haƙiƙa sarki Sulaimana annabin Allah, inna ma kana yadbaqu al-insa wal jinna wat tayra bi hadha siri, da wannan tsafin ya mallaki mutane da aljanu har ma da tsuntsaye. To kaga a nan yawa Annabi Sulaimana sharri, sannan su kuma ya batar da su. Wane ne wanda baya son mulki? Duk ɗan adam yana son mulki. Mun gaji son mulki daga Annabi Adamu. Ko shedan da zai ruɗi Annabi Adamu da cin bishiya, da me ya doɗe shi? Son mulki. Hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Da aka suka yi wa Annabi Sulaiman kage, suka yi masa sharri dan kwaɗayin mulki, suka rungumi tsafi ka'in da na'in, suna ganin da tsafi za su mallaki mutane, da tsafi za su mallaki aljanu, da tsafi za su mallaki hatta tsuntsaye, domin an gaya musu cewa shi ma Sulaimana da haka yayi, alhalin ƙarya ne. Sulaimana yayi mulkin sa ne da mu'jiza.
Ita kuma mu'jiza tana da bambanci da tsafi. Ko da yaushe matsafa suna so su nuna irin abin da annabawa su ma suke yi. Ko da yaushe malaman bid'a matsafan cikinsu suna so su nuna abin da suke na tsafi ai karama ce. Ka san akwai shehunnan ɗariƙa da zaka ji ana shehu mai asararu. To da ka ji mai asararu matsafi ne wallahi. Galibin masu asararu asararu ɗin na daidai da ahlabi ba zai iya karantar da kai ba. Sai su tabbatar da mutane a ce wannan hatimin annabi wane ne, hatimin wane ne, hatimin wane ne. A baka kwangwami manzo bi a haɗa ka da ƙarfen banza. In yana hannunka ba za ka yi kaza ba, in kana sa wannan zoben za ka yi kwarjini, in kana kaza, in kana kaza. In kana da hankali shi yayi kwarjinin ma. A san da ɗan adam yake wa mulki, wallahi in mutum shi ke ba da mulki ba zai ba kowa ba. Wannan shine ka'idar ɗan adam. Ubangiji ya ce am lahum nasibun minal mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Inda ɗan adam ne yake ba wa ɗan uwansa mulki, wallahi ba zai ba da daidai da nasilin gashi ba, sai dai ya raba daga shi da ƴaƴansa da jikokinsa da danginsa. To amma da ke Allah shi ke baiwan mulki, sai ya ba wa wancan ya hana wancan a lokacin da ya so kuma yadda yake so. Da aka kar ka ɗauka cewa wani tsafi zai ba da mulki, ƙarya ne. Sannan mu gane cewa annabawa mu'jiza suka zo da ita, mu'jiza kuma abu ne wanda Allah ke horewa, tsafi kuma shaiɗanci ne da shaiɗanu ke yin sa. Babu alaƙa tsakanin mu'jiza da tsafi. Ina fata an gane. Da haka mu kiyaye wannan. Da haka dai aka zo aka zuga mutane, aka yi wa Annabi Sulaiman ƙarya, aka ce ai da wannan ya mulki mutane, ya mulki aljanu da tsuntsaye. Thumma ɗara, daga nan shi shedan sai ya tashi, wa zahaba ya tafi, wa fashafin nasi anna Sulaimana kana sahiran. Shikenan labari ya yaɗa a cikin mutane, ai Annabi Sulaimana matsafi ne, ai da tsafi ya mulki, ai da tsafi ya mallaki mutane. To shikenan duk mai son mulki sai ya tafi neman irin wannan tsafin. To shikenan sai aka samu dillalan shari'a cikin al'umma, sai suka ci gaba da rabawa mutane tsafi. Suna kafircewa Allah, suna yi wa Sulaimana ƙarya, kuma suna batar da bayin Allah. Daka wattakhadhat banu Isra'ila tilkal kutub, daga nan ne banu Isra'ila suka ɗauki waɗannan littattafai na tsafi da aka tono a ƙarƙashin kujerar Sulaiman. Falamma ja'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, yayin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kasamuhu biha, sai suka zo suna kalubalanta Annabi da irin waɗannan abubuwa na tsafi. Fadhalika hina yaqulu Allah ta'ala, wannan shi ya ja Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman, da dai Sulaiman bai kafarta ba. Mala ya ce wa annahu anzala alaihi as-sihr, sun ce wai Sulaiman unzila alaihi sihru, an saukan masa da tsafi, wa bihi malakan nasa wal jinna, kuma wai da tsafin ya mallaki mutane da aljanu. Wa yastakhifuna bidhalika sufaha'ahu, kuma da wannan suke ta raina hankulan wawayen cikin su, fayattabi'unahum, suke biye musu, fi tarki al'amali bit taura, wajen kin yin aiki da at-taura, wattiba'i ahwa'ihim, da bibiyar soye-soyen zukatansu. Fakazzaba Allahu nisbata sihiri ila Sulaiman, da haka sai Allah ya karyata danganta sihiri zuwa ga Annabi Sulaimana, wa bayyana hukumar isti'mali sihiri, kuma Allah ya bayyana hukuncin yin aiki da sihiri. Faqala, sai ya ce wa ma kafara Sulaimanu, da dai Sulaimanu bai kafarta ba. To a nan malamai suka ce ta fuskar balaga, a madadin Allah ya ce wa ma sahara Sulaimanu ko sahira Sulaimanu, da dai Sulaimanu bai yi tsafi ba, domin ai magana akan tsafi ake. To amma sai Allah bai faɗi tsafi ba, sai ya faɗi hukuncin tsafi, domin shi tsafi kafirci ne. A madadin Allah ya ce Sulaimanu bai yi tsafi ba, sai ya ce Sulaimanu bai kafirta ba. Abin da ake so a ce da kai, matsafi kafiri ne, tsafi kafirci ne. Da haka idan yanzu wani ya kalle ka ya ce kai matsafi, to yana nufin daidai yake da ya ce kai ne kafiri. Idan mutum ya ce wane matsafi ne, yana nufin wane ne kafiri ne, domin tsafi kafirci ne. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, daga cikinsu har Imamu Malik ya dogara da wannan aya da abubuwan da za su biyo baya. Ya ce tsafi ko ƙarami ko babba ko matsakaici kafirci ne, domin Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. An gane ko? Da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce da dai Sulaimanu bai tsafi ba.
Bai kafirta ba, ma'ana bai aikata tsafi ba, bai kafirta ba, bai yi tsafi ba, bai yi tsafi ba, bai kafirta ba, duk abu ɗaya ne. An gane ko? To wannan kuma yana nuna maka irin kariyar da Allah yake bawa bayansa na ƙwarai har bayan rayuwarsu. Kuma kariyar da Allah zai baka yafi wacce zaka bawa kanka. Annabi Sulaiman lokacin da ake wannan magana ya rasu da shekaru ɗaruruwa, amma gashi Allah yana tare masa faɗan da aka takale shi da shi bayan shekara 100 kaza da mutuwarsa. An ce masa matsafi, Allah ya ce ba matsafi ba ne, ba kafuri ba ne, ma'ana baya tsafi. Kuma wannan tariyar faɗa fa har yanzu tana nan. Dan yanzu wannan bayanin da muke shi kansa tarewa Annabi Sulaiman mai faɗa ne, muna maimaita abin da Allah ya faɗa ne. To kaga wannan yake nuna maka amfanin nagarta. Ba ɗan gata a duniya irin wanda ya fi tafarkin Allah, domin shi Allah ne yake tare masa faɗa. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawwanin kafur. Qul inna waliyya Allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. In kai ne zaka tare wa kanka faɗa, to iya rayuwarka ne, da ka mutu shikenan. Ko in kana rayan ma lokacin da kake da lafiya ne, da ka kwanta baka da lafiya shikenan ka daina. In wata gwamnati ce za ta tare maka, da an yi canjin gwamnati shikenan me magana ta ƙare. Yanzu ba kai ne da gwamnati ba, ba ku ne da gwamnati ba. Amma da yawa daga cikin mutane suna jin za su iya tarewa kansu faɗa, ko hukuma za ta tare musu, sai su takali duk wanda suke so, musamman idan suna ganin ai gwamnatin tasu ce. Wannan asara ce da taɓewa da lalacewa. Idan ma wani ya tare maka faɗa a nan duniya, akwai limit ɗin abin da yake iya tare maka. Akwai ranar da shi ta kansa yake ballantana kai. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Idan ka tare masa faɗa a duniya, to kuma in ya mutu aka sashi a kabari, wa zai je tare masa? Kuma faɗan yana nan, kuma zai je ya amsa tambaya. Da ka bin Allah shi yake baka gatan da babu wanda yake iya baka shi a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana ya ga wani sahabi da wani suna faɗa. Ɗayan yana ta zagin sahabin, yayi shiru bai tanka ba. A wani ƙaulin, a wata ruwaya, sayyidina Abubakar ne. Wani ya zo yana yi wa Abubakar tsageranci, yana masa rashin kunya, annabi yana kallo. Annabi bai ce Abubakar rama ba, bai kuma ce wancan dena ba, ya ƙyale shi. Can sai Abubakar ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya rama. Sai manzo Allah ya ce kash, ina ma baka rama ba. Ai duk maganar da yake gaya maka, Allah ya turo wani mala'ika, duk abin da ya gaya maka yana ramawa, duk abin da yake gaya maka. Da haka ni daɗi nake ji da kai shiru. Amma kana fara ramawa kanka, sai mala'ikan ya tafi ya barka da kanka. Amma wannan ba yana nufin kuma ka zama dolo ba fa. Kai yanzu ba wani wanda ya ce mala'ika yana rama ma. Da haka in amma za ka iya ramawa ba manita da alaikum fa ta du alaihi tana nan. An gane ko? Dan kawai wani ya zo ya ce to tunda na ji an yi karatu yau an ce mala'ika yana rama ma faɗa, ya kwalla ma mari, ya ce shikenan mala'ikan ya rama ma. Kaga wannan raini ne. A kai ma ka sharare shi da mari, ka ce ban yi musun mala'ika na ramawa ba, amma kuma aya ce ta ce ni ma na iya ramawa, ba shikenan. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala yana tarewa Annabi Sulaiman faɗa ne ana. Tarewa Sulaiman faɗa, tarewa dukkan annabawa faɗa ne, domin shi annabi ɗaya in ka taɓa shi ka taɓa dukansu. In ka ƙaunaci annabi ɗaya, ƙauna wacce shari'a ta ce a yi masa, to kamar dukansu ka ƙaunata. In ka yaba annabi ɗaya, yabo irin wanda shari'a ta ce dukan institution ɗin ka yaba. To haka ne in ka soki ɗaya, dukansu ka rushe. An gane ko? To kuma haka nan dukkanin mumini Allah yana tare masa faɗa kamar yadda muka karanto ayoyin Alƙur'ani. Da haka wannan yake nuna ana cin gajiyar bin Allah hatta ta wajen ya rinka tare maka faɗa bayan ya kare ka daga dukkanin wata matsala, kuma ya zama shine jagoranka cikin dukkanin al'amuranka na rayuwa. Allah ka zama gatan mu. Mala ya ce wa bayyana hukumar isti'mal sihiri, sai Ubangiji ya bayyana hukuncin yin aiki da sihiri. Faqala ya ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaiman bai kafirta ba, ai lam ya'mal sihira, bai aikata sihiri ba, tsafi kenan, li'annahu kufrun, domin shi sihiri kafirci ne, tsafi kafirci ne. Walakin ash-shayatin kafaru, sai dai su shedanu ne suka kafirta. Shedanu in mun ɗauka aljanu, kamar yadda a cikin ruwayar Suddi mun ji shedan ya bayyana ko? In mun ɗauka kuma shaidanu ana nufin malaman ɓata wanda suke ɓatar da mutane.
To ko ma dai wanne ne cikin biyun, kowanne shaiɗan ne, domin ya bar tafarkin Allah. Sai Allah ya ce walakinna shayatin kafaru, sai dai su shaiɗanin ne suka kafirta. Saboda me? Yu'allimuna an-nasa sihra, suna koya mutane tsafi, suna sa mutane akan hanyar tsafi. Malamai suka ce wannan ya nuna koyar da tsafi kafirci ne, sannan yin tsafin kafirci ne, koyan ma kuma kafirci ne, kamar yadda aya za ta zo a gaba. A duniya ba wani ilimin da koyansa ko koyar da shi yake zama sharri sai wannan. Haka malamai suka ce da nassin Alqur'ani, shi tsafi koyansa ba amfani, koyar da shi ma ba amfani. Domin a gaba za mu ji wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatu fala takfur. Ko koyar da kai tsafin za a yi sai an ce kar ka kafirta, ma'ana kar kai tsafin, ka koye shi amma kar ka yi. To me amfani? Wai dan in wani ya zo zai ruɗe ka da shi ka gane, amma ba wai dan kai aiwatar da shi ba. Ina fata an gane. To za mu ji shi kuma wannan min babu ta'allumi sharri la li sharri. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce walakin na shayatin kafaru. Mala ya ce walakin na bit tashdid wa quri'a bit takhfif. An karanta walakin na shayatin kafaru a wata qira'ar walakin shayatin kafaru ko walakin shayatin kafaru, sai dai su shaydanu ne suka kafarta. Da haka ko lakinna ko lakini duk qira'a ce sabaiya mutawatira. Kafaru sun kafarta. Malai ce ai ahbarul Yahudi su ne manyan limaman Yahudawa, humul ladina kafaru, su suka kafirta bil iftira'i ala allahi al-kadhiba, ta hanyar kirkira ƙarya su jingina wa Allah, wa nisbatihi bi Sulaimana, kuma da jingina sihiri zuwa ga annabi Sulaimana. To da wannan ne malamai suka ce yi wa annabi ƙarya kafirci ne, yi wa Allah ma ƙarya kafirci ne. Kamar yadda Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Yi wa Allah ƙarya ba a fita, ba a samun tsira. Malamai suka ce ba a cewa ba a samun tsira sai in abin da aka aikatan ya zama kafirci. An gane ko? Azza Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Haka duk wanda ya mun ƙarya sai ya shiga wuta, matuƙar bai tuba ba. Haka lalle ƙarya ga Allah laifi ce, ƙarya ga annabawan Allah laifi ce ba kaɗan ba. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce walakinna shayatin kafaru, sai dai shaydanu sun kafarta. Abin nufi malaman bogi, malaman ƙarya, ƴan shaci faɗi, ƴan zaruzuga. An gane ko? Masu halakar da mutane da batun asararu asararu, matsafa, maƙaryata, ƴan duba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yu'allimuna an-nasa sihra, saboda suna koyar da mutane tsafi. Ai ahbarul Yahudi, su malaman Yahudawa. Malai ce aljumla, jumlar gaba ɗayanta yu'allimuna an-nasa sihra halun, hali ce min damiri kafara, daga lamirin nan na kafara. Walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, sai dai su shugabannin bata, malaman bogi, malaman ƙarya ko shaidanu sun kafirta. Hala kaunihim yu'allimuna an-nasa sihra, a lokacin da suke koyar da tsafi. Da haka duk mai koyar da tsafi kafiri ne. An gane ko? Haka nan duk mai yin tsafin kafiri ne. Haka nan duk mai koyan tsafin kafiri ne. Kuma ya kafirta, kafircin da hukuncinsa a musulunci shine a kashe shi. Wannan shine fatawar Imam Malik da da yawa daga cikin sahabbai. Matsafi in an kama shi kashe shi ake yi. Domin kamar yadda na sha faɗa, shi ma sanadiyyarsa an kashe da yawa. Da yawan inda zaka ga an tsinci gawa babu ido, matsafa suka sa a yi haka, bokaye suka sa a yi haka, su ce maka ga wata laya amma mahaɗinta sai da idon mutum. Sai a je a kashe mutum sai a ƙwaƙulo ido. To kaga wannan abin da suka yi kisa ne, da haka su ma hukuncin kisa yayi ne, ya hau kansu. Ko a ce maka sai an samu nonon budurwar da bata yi aure ba, sai kaga an tsinci gawar budurwa ba nono an yanke, ko an yanke farji, ko an ƙwaƙule ido, ko an cire kunne, ko a ce sai an je an tona gawa an yanko wani abu a jikin gawar. To wannan yasa Allah maɗaukakin sarki yasa su ma a kashe su, saboda sanadiyyar su rawuka da yawa suna salwanta. A hankali suke farawa. Tun boka yana ce maka a yanka kaza mai roɗo-roɗo, Mai wake-wake zai zo ya fara cewa kaga kaza dai dabba ce ta ci, saboda a matakin farko ba za ka ji nauyin yanka kaza ba, daman ai ana yanka ta. To amma ka kasa gane yanzu yankan ba fa na Allah ba ne, yankan boka ne. Sai a zo a ce maka to a yanka amma kar a ci abin ne. Kaga daga nan an fara saki hanya, tun ana cewa a yanka a ci, a yanka a yi sadaka, to za a zo a fara cewa a yanka abin ne. Tun ana yanka dabbobin da ake ci, yanka irin yadda shari'a ta ce ta wuya, sai a dawo a ce a fara yanka su ta ƙeya. Yankan yanzu ba ta ƙeya ba, tun ana kallon gabas sai a ce yanzu a yanka amma a juya baya kar a kalli gabas. Haka haka fa tafiyar take. Tun ana yankawa a bari jinin ya zuba a ƙasa, za a ce a yanka a tari jinin, da jinin za a yi aiki, ko kai wanka da shi ko ka shafa ko wani abu. To ana nan ana nan, tun daga dabbobin gida za a shiga dabbobin dawa, a ce sai an yanka biri, sai an yanka kura, sai an yanka damusa, sai an yanka zaki. To ana nan ana nan abu ya fara gawurta, sai a ce sai an yanka jariri. To daga nan daga nan kuma za a zo har manya. Tun ana faɗar masu nakasa, masu tawayar halitta, sai kuma a zo ana farautar lafiyayyu. To wannan shine dalili. Dan wani idan ya ji an ce kawai da an kama mai duba a kashe shi, zai ce a'a, to kawai dan yana ɗaki yana ɗan taɓa ƙasa, kai ne kake masa kallon iya nan, amma gawawwaki nawa ya sabauta mutuwarsu Allah kaɗai ya sani. Kaji an ce a asibiti an yi sabuwar haihuwar jariri, an nemi jaririn an rasa, an ɗauke. Bokaye ne suka ce a samo sabuwar jariri da shi za a yi. Ta'addancin su ba ƙaramin ta'addanci ba ne ba. Sai a ce maka da fatar idon mutum za a ɗinka wa mutum riga, ka hanga ka hango fatar dai idon mutum dubu nawa za a tara har ta ɗinka riga. Ai ba kaɗan bace ba, ma'ana masu mutanen da za a kashe kan a kai ga ɗinka rigar ba kaɗan ba ne. Ai ta ƙwaƙula idon mutane, ai ta ƙwaƙula, ai ta ƙwaƙula, har sai an tara fatar ta yi him, a je a ɗinka riga, a ɗinka masa falmaran ko a ɗinka masa takalmi, kawai don ya samu kwarjini, don ya juya mutane, don in ya faɗi magana ba a isa a yi masa musu ba. Ba ruwansa, kowa ya mutu, rayuwar kowa ta salwanta. Wannan shine tsafi, ba ƙarami ba babba a ciki, saboda daga ƙaramin aka kai ga me babban. Da haka Allah ya ce walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu malaman bogi matsafa sun kafirta, yu'allimuna an-nasa sihra, saboda suna koyar da mutane tsafi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abin da aka saukar bisa ga wasu mala'iku guda biyu. Idan mun karanta da ƙira'ar malakaini bi fathil lami, amma in mun karanta da ƙira'ar malikaini, sarakuna guda biyu, Haruta wa Maruta, Haruta da kuma Maruta. Ma'ana cikin abin da suke yaɗawa na tsafi da ɓatar da mutane, har akwai abin da suke koyarwa irin wanda Haruta da Maruta, a wani ƙaulin an ce mala'iku ne guda biyu, a wani ƙaulin an ce waɗansu sarakuna ne guda biyu wanda aka yi su bi Babila, a ƙasar, a garin Babila. Babila tana cikin ƙasar Iraki ne, ita ce wacce da Turanci ake ce da ita Babylon, Babylon, amma Babila shine sunan da Larabci, shine mahaifar Annabi Ibrahim. Gari ne mai tarihi mai daraja, a ƙasar Iraki yake, a cikin Kufa. To a wannan gari, a wani ƙauli na malamai, da tsafi yayi tsafi a garin, dan Allah ya karya tsafin ya karya matsafan, sai turo waɗansu mala'iku guda biyu a sifan mutane. Sai suka zo suna koyar da mutane tsafi dan su nuna musu bambanci tsakanin tsafin da kuma tsakanin mu'ujizar annabawa. Lokacin da aka yi taiwa Annabi Sulaiman ya rufa da sauransu, to su mala'ikun sai su zo su ce, ku jama'a, Sulaiman ba matsafi ba ne, abu kaza da kuka ga yayi Allah Maɗaukakin sarki ne ya umarce shi, mu'jiza ce. Bari kuma ku gani, kun ga yadda ake tsafi kaza kaza kaza, tsafi kuma ba zai iya wannan ba. To sai mutane su gane, eh lallai tsafi daban, mu'jiza kuma daban. Wannan bisa ga qira'ar wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. In mun ɗauka ma ɗin nan mausuliya ce, ai wallazi unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, sai zama ma'dufun ne akan yu'allimuna an-nasa sihra, ma'dufi ne akan asihira wanda shine maf'ulun bihi. Da haka suna koya wa mutane sihiri Kuma suna koya musu dabaru da Haruta da Maruta suka koyar dan a gane bambanci tsakanin tsafi da mu'jiza. To su kansu Haruta da Marutan da suka koyar, sai mutane suka koma a madadin su gane bambancin mu'jiza da annabta da sihirin, sai kuma suke kwaikwaya a bayan fage, sai su je su yi aiki da shi. To shi illa sharri kenan, idan ka koyi sharri wani lokaci in ka shiga matsatsi kuma sai ka kai ma ka zama masharranci. An gane ko? Da yawa mutanen da suka san wasu abubuwa na laifi, to idan aka yi shiga wani yanayi su ma sai su koma suna aikata me laifin. Ina fata an gane. To a wata kira'ar kamar yadda nace mana alal malikaini, wasu sarakuna ne guda biyu Allah ya yi su tagwayen sarakuna a Babila. Sai Allah maɗaukin sarki ya koyar da su sihiri, kuma suke karantar da mutane don mutanen su gane bambanci tsakanin mu'jiza da sihiri. To wannan hanyoyin da su waɗannan sarakunan suka bi wajen koyar da mutane sihiri don su gane bambancinsa da mu'jiza, sai zama wasu kuma suka ɗauka suna yin amfani da shi wajen ci gaba da yin sihirin a madadin su daina. Amma akwai malaman da suka ce wa ma unzila alal malakaini, ma ɗin nan manfiya ce, korewa ce. Ma'ana cikin abin da shaidanu suke ruɗan mutane da shi bayan sun koya musu sihiri, sai su ƙirƙiri wani labarin ƙarya, sai su ce ai ma an yi wasu mala'iku guda biyu a garin Babila, sunansu Haruta da Maruta, su ma kuma sun ƙware a tsafi, kuma su ma sun ci karensu ba babbaka. Ko kuma an yi waɗansu sarakuna guda biyu a garin Babila, sunansu Haruta da Maruta, su ma sun daɗe suna mulki, kuma abin da yasa suka daɗe suna yi shine tsafi. To shine Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, ƙarya suke, ba a saukar wa waɗansu mala'iku guda biyu ba bi Babila, a garin Babila, Haruta da Maruta, masu suna Haruta da Maruta, ma ba a yi su ba, ƙarya ne. Ina fata an gane. To kaga ma a nan ta zama ma ce manfiya, korewa ce, ba wai tabbatar da yiwuwar abin take ba. Suka ce domin idan muka ɗauka cewa ma ɗin mausuliya ce, tabbatarwa take yi, to mun yi wani abu guda ɗaya, shine suka ga janibin mala'iku. Yanzu mun ce kenan mala'iku akwai fanɗararru a cikinsu, wanda kuma Allah ya yi wa mala'iku wankan tsarki da ba su kariya a cikin Qur'ani da kore musu sabo da tabbatar musu da isma, domin ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. To amma duk da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce zai iya yiwuwa wa ma unzila alal malakaini ma din ta zama mausuliya, sai ya zama su mala'ikun da ake magana a nan ba sa cikin umumin wancan ayar na cewa la ya'suna Allah ma amarahum. Yace a nan sai ya zama min babi at-taksis kenan. An gane ko? Da haka zai ya ce cewa a nan ba wai mala'ikun ne suka yi laifi ba, a'a, Allah ya saukar da su ne don su zama jarabawa ga mutane, su ba su yi laifi ba. Domin mutumin da ya koyar da shari ba dan ai shari ba, dan a gane shari a guji shari, me laifinsa? Bai yi laifi ba. To amma mutumin da ya aikata shari ko ya koyar da shari dan ai shari shine mai laifi. To amma duk da haka kuma a ƙarƙashin wannan akwai wata kissa da suke ƙirƙira ta ƙarya, suka ce wai waɗansu mala'iku ne guda biyu, wanda wannan kissar ita bata tabbata ba. Ibn Kasir ya rushe ta a cikin tafsirinsa. Yace wasu suna cewa wai su Haruta da Maruta wasu mala'iku ne guda biyu a sama. To sau da dama suna ganin lokacin da ake kawo ayyukan bayi na alheri. To shine wata rana sai suka ga wani mutumin kirki ya aikata wani laifi, an kawo laifinsa sama, sai suke aibata masa. Suka kafa dandalin hirarsu, su ƴan adam kaza da kaza, su ƴan adam kaza da kaza. To shine sai Allah ya jarraba su, sai ce kuma abin da yasa ba kwa laifi dan na ba ku kariya ta ne. Ko ku na jarabce ku da irin abin da na jarabce ƴan adam da shi, za ku yi irin abin da za su yi. Da zan ba ku damar ku ci ya zama kuna jin yunwa, da zan ba ku, zan sa muku sha'awa ya zama kuna da sha'awa ta ƴaƴa mata, to kuma za ku fanɗare mu. Domin waɗannan abubuwan guda biyu su suka bambanta ɗan adam da me? Da mala'ika. Su ne mafi fitowa fili na bambancin ɗan adam da mala'ika. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu su ne Ummul aba'isin sa ɗan adam ya laifi. Mafi yawancin laifin mutane wajen neman abinci ne. Mafi yawancin laifin mutane wajen biyan buƙata ce ta me? Sha'awa. To shine sai Allah ya gwada samfur da waɗannan wai mala'iku guda biyu, sai ya sa musu sha'awa ta abinci, ya sa musu sha'awa ta jima'i. To wai akwai wata tauraruwa a sama wacce ake ce mata tauraruwar Zara, sai aka jarabce su da ita, sai aka mai da ita wata kyakkyawan mace.
Sai take zuwa tana wucewa ta wajen su ta nemi musu sallama. Daga nan wata rana sha'awarta ta kama su, wai sai suka keɓe da ita suka yi zina da ita. A ƙarshe sai suka kashe ta suka ɓoye wai dan ka a gane. To shine Allah ya tona asirin su kuma sai ya sauko da su duniya, wai su ne Haruta da Maruta. Wannan duk kissar ƙarya ce, wannan bata dace da Qur'ani ba, bata dace da matsayin mala'iku ba. To amma dai tabbas akwai ƙira'ar da ta akwai tafsirin da yake tabbatar da ma ɗin mausuliya ce, bi ma'ana allazi, da aka an saukar da wasu mala'iku biyu Haruta da Maruta, amma ba wai da waccan kissa cewa wasu mala'iku ne suka yi laifi kaza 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 ba, ba wannan. To waɗannan mala'iku Haruta da Maruta, ga malaman da suka yarda da cewa an yi su, suka ce Jibrilu ne da Mika'ilu, kawai an canja musu suna ne aka kira su da Haruta da Maruta. Sun zo don su yi wa mutane kwas, su gane, su nuna musu bambanci tsakanin tsafi da mu'jiza. An gane ko? Da ka tabbatarwa ne ba korewa ba ne ba. To amma a kira'ar malikaini, in ka karanta da kira'ar malikaini bi kasril lami, to yana nuna ba mala'iku ba ne, wasu sarakuna ne guda biyu. To koma dai menene, in ma Haruta da Maruta an yi su, in ma ba a yi su ba, in ma an yi su, to abin da suka zo suka yi sun yi shi ne don jarrabawa ga bayi, ba don su yaɗa a ci gaba da yin tsafi ba. Domin Allah yakan turo annabawa da wani abu mara kyau don su wayarwa da mutane kai, su nuna musu wannan abin ba daidai ba ne ba. Kamar yadda Allah ya turo Annabi Musa a lokacin da mutanen Fir'auna da shi kansa suke tsaka da yadda da tsafi, sai ya zo da mu'jiza wacce a zahiri ta yi kama da tsafi amma ba tsafi ba ce. Dan me? Dan a gane bambanci tsakanin mu'jiza da me? Da tsafi. An gane ko? Shine matsafan Fir'auna suka ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam abin da ya zo da shi tsafi ne. Ko kai shi Fir'auna da kansa ya tuhumci Annabi Musa da tsafi. An gane ko? Ajitana litukhrajna min ardina bi sihrika ya Musa falana'tiyannaka bi sihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan siwa ko suwa. Shi ma Annabi Musa ya ce ma jitum bihi siru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Da haka dai Allah yakan kawo jarrabawa dan a gane daidai kuma a gane abin da yake kishiyar daidai. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu ko sarakuna guda biyu, ko abin da ba a saukar ba wanda su shedanu suka kirkira na ƙarya dan su karfafi barnar da suke yi dan mutane su yarda da su. Shine mala ya ce wa ma unzila, ma din ne ya ce linnafi ta korewa ce. Kaga ɗaya daga cikin fuskokin tafsiri din kenan. Ai ba a saukar ba alal malakaini ga wasu mala'iku guda biyu. Mala ya ce bi fatihil lami, in ka karanta da fathul lami malakaini sai zama tasniya na malaku, malaku shine mala'ika, malakaini mala'ika biyu kenan. Wa quri'a bi kasriha, an karanta da yiwa lamun din kisra malikaini, malikaini sai zama tasniya na maliku, maliku shine sarki, da haka malikaini sarakuna biyu kenan. Ka'inaini wanda ake cewa wai an yi su ne bi Babila a Babila, baladun fi sawadil Iraqi, gari ne a tsakiyar Iraqi. Haruta wa Maruta badal din malakaini ko malikaini din kenan. Ma'ana su sarakunan biyu, ɗayan su sunansa Haruta, ɗaya kuma sunansa Maruta. To shi yasa zaka ga hatta a cikin abubuwan da matsafa suke yi a yau akwai wannan ƙaryar. Akwai littafi da aka rubuta mai suna Sihiru Haruta wa Maruta fi Tasrifil Jinni. Ko yanzu ka je kasuwar Kurmi zaka samu wannan littafin. Bokaye suna siya suna tsafi da shi. Wai sihirin Haruta da Maruta ta yadda ake mallaka aljanu. Za a nuna maka hoton aljani kuma a ce maka ga wuridin da zaka yi, ga turaren da zaka samu kai ta kira wannan aljanin shine wane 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 zai zo ya maka hidima, zai baka kaza, zai baka kaza, zai maka kaza, zai maka kaza. Wannan ƙarya ne, wannan ha'inci ne, kuma wannan kafirci ne. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut. Malai ce badalun aw adafu bayanin lil malakaini, ko dai ya zama badal ko adafi na bayani. Wa ma yu'allimani min ahadin, to idan muka ɗauka ma ɗin can ta farko korewa ce ba a yi ba, to nan ma sai ta zama korewa ce. Wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar wa wasu mala'iku guda biyu ba, bi Babila a garin Babila, Haruta wa Maruta masu suna Haruta da Maruta. Wa ma yu'allimani, ba su kuma koyar ba su biyun. Tunda ba a yi su ba, kaga ai aikin su ma bai yiwu ba. Amma idan mun ɗauka ƙira'ar, mun ɗauka ma ɗin mausuliya ce an yi, To wa ma yu'allimani, ba sa koyarwa, min ahadin, ga wani ɗai daga cikin mutane, hatta ya ƙula, har sai sun ce inna ma nahnu fitnatun, ka sani mu jarrabawa ce Allah ya turo mu dan mu jarabci mutane, mu wayan musu da kai. Fala takfur, kada ka kafirta, abin nufi kar kai tsafi. Ku ga yadda Allah yake canja kalmar tsafi da kalmar kafirci kafirci. Wa ma kafara Sulaimanu a madadin wa ma sahira Sulaimanu, fala takfur a madadin fala tashar. Dan a nuna maka kafirci fa tsafi ne, koyansa, koyar da shi, aiwatar da shi. Da haka ba sa koyarwa har sai sun ce da kai mu jarrabawa ne, ma'ana abin da za mu koyar da kai ba mun koyar da kai ba ne dan kai aiki da shi, mun koyar da kai ne dan me? Dan kasancewa yana da illa, kar ka aikata. An gane ko? To amma idan mun ɗauka da waccan ba sa koyarwa da aka saukar da su, kuma suna koyarwa, kuma cikin koyarwa suna haɗawa da gargaɗi da jan kunne, suna cewa da mutane inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa yata almala, ya ce wal wawu, kai wawun da ke cikin wa ma yu'allimani lil istinafi, wawun ce ta sabunta zance. Ai wa ma yu'allimani min din kuma za'ida ce. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur, ai ila an yaqula lahu nushan. Idan za su koyar da mutum sai sun hada da yi masa nasiha, ka sani wannan tsafin ba abin alheri ba ne, kar ka aikata shi. Mun koya maka ne dan ka gane bambancin sa da mu'jiza, dan mu wanke wancan suka da ƙarya da aka yi wa Annabi Sulaiman kan cewa da shi yake mallakan mutane. Innama nahnu fitnatun ay baliyatun min Allah lin-nas, mu jarrabawa ce daga Allah zuwa ga mutane, liyamtahinahum, dan ya jarabce su, bi ta'limihi, wajen koyar da su tsafi. Faman ta'allamahu kafara, duk wanda ya koyi tsafi da niyyar ya tsafi kuma ya kafirta. Wa man tarakahu fa huwa mu'min, wanda kuma ya janye ya rabu da tsafi, to wannan shine cikakken mu'mini. Fala takfur, kada ka kafirta, bi ta'allumihi, ta hanyar koyarsa. Fa in aba, idan mutum yaki illa ta'alluma, shi dai ya dage sai an koya masa, Allah ma sai su koya masa. An gane ko? Ubangiji ya ce fa ya ta'allamuna, mutane suka rinka koya. Fa'un ɗin nan limujarradil adafi, ta adafi ce. Fa wajaba raf'u, dan haka abin da zai biyo baya dole ya zama marfu'i. Da haka ya ta'allamuna sai ya zama fi'ili mudari'i marfu'un bi subutin nuni li'annahu min al-af'ali al-khamsa. Wa ma yu'allimani min ahadin fa yata'allamuna, ba sa koyarwa wani ballantana ya koya. In mun ɗauki ƙira'a, in mun ɗauki ra'ayin maɗin manfiya ce ta farko, in ba a yi ba to ba ma su koyar ba balle a koya. An gane ko? In kuma suna koyarwa, ma'ana an yi sun kenan, to ba sa koyarwa sai sun haɗa da nasiha. Kaga wannan fuska biyu ta tafsiri kowace ta tabbata. Ubangiji ya ce fa yata'allamuna minhuma, daga cikin abin da mutanen suka kwaikwaya daga wajensu ko ba su kwaikwaya daga wajensu ba, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da mutum yake raba tsakanin miji da mata da shi. Idan mun ɗauka cewa ba a yi su ba, to wannan ma ba a yi su ba ballantana a ce daga wajensu aka koya. Matsafa yana daga cikin tsafin da suke yi shine tsafin raba ma'aurata. To shin tsafin raba ma'aurata ma daga wajen Haruta da Maruta aka koye shi? In mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce an yi Haruta da Maruta, eh, shi ma daga wajensu aka koye shi. Amma ba sun koyar ba ne dan a yi, sun koyar ne dan a gane illarsa. Kamar za a iya ce da kai wannan maganin yana sa maye, ba ana nufin ka je ka sha ba, ana nufin me? Ka kauce masa, kar ka sha. Magani kaza da kaza yana da side effect, ba ana nufin je ka sha ba, ana nufin me? Kar ka sha. Ina fata an gane. To idan kuma mun ɗauka an yi su ne, to yana daga cikin samful na tsafi da suka nuna wa mutane don su wayar musu da kai, tsafin da ake bi don a raba tsakanin masoya, musamman ma miji da mata. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, hadisin yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kowace rana shedan yana zuwa ya kafa zaman fadarsa akan teku, dama akan teku fadar shedan take. Da haka hakimansa da dagatansa da masu unguwanninsa sukan zo su yi masa gaisuwa irin ta fada yadda ake wa sarki. To kowa ya zo yana faɗar abin da ya na bajinta. Wani zai zo ya ce na haɗa wane da wane faɗa, sai da wane ya kashe wane. Wani ya ce na sa wane ya sace kuɗin wane, wani ya ce na sa wane ya yi wa wane kaza, na sa wane ya yi zina, na sa wane ya sha giya. Duk wanda ya faɗi laifin da ya shaiɗan sai ya ce da shi to ba komai, zauna a nan, ma'ana ba yabo ba fallasa.
Amma da ya zo da wani shaiɗanin ya zo ya ce ni kuma na sa wane ya saki matarsa, sai ce madalla zo yanzu ka shiga cikin 'yan cabinet da kai za mu rinƙa tafiya. Malaman tafsiri sukan kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan don su nuna maka lallai cikin nau'ukan tsafi wanda shaiɗanu suka fi mai da hankali a kansa, wanda har Allah ya turo mala'iku don su nuna wa mutane shi don su san illarsa su guje shi, akwai tsafin da yake raba tsakanin masoya. Shine Ibn Kasir ya kawo misalai, ya ce misali sai ka ga duk abubuwan da suke na asali sun juya sun zama kishiya haka. Da matarka in ta taho kusa da kai sai ka ji tana ƙanshi, yanzu duk turaren duniyar da za ta sa in ta taho sai ka ji wari take yi, to tsafi ne. A mai da duk turaren da za ka sa a madadin ka ji ƙanshinsa sai dai ka ji warinsa. A haɗa ta da warin jaɓa. Wannan duk mata suna yi wa junansu wannan tsafin. Yana da cikin mafi girman tsafi da shaiɗanu suke da matsafa suke yi. Ba sai miji da mata ba, wani lokaci ɗa da uba, masoyi duk da masoyi ana iya raba su. Kaga uba ya koma yana ƙin ɗansa, ɗa ya koma yana ƙin ubansa, ƙani ya koma yana ƙin wansa, wa ya koma yana ƙin ƙaninsa, wanda asalin alaƙar ƙauna ce da zumunci da soyayya. Wannan shine abin da ake kira da yaren matsafa farraƙu, an musu farraƙu, ma'ana an raba su. An gane ko? Yawwa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna yin irin wannan. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kalmar mar'u namiji kenan, ta macen sai ta ce me? Almar'atu. Almar'u namiji, almar'atu ta mace. Ana yi musu tasniya amma ba a yi musu jam'i. Akan ce almar'ani maza biyu, almar'atani ko imra'atani mata biyu, amma ba su da jam'i a lafazinsu. Ina fata an gane. In zaka kawo jam'in mazaje to sai dai ka ce rijal, in zaka kawo jam'in mata sai dai ka ce nisa. Amma a mufrad zaka iya cewa almar'u ko al'imru'u ko imru'un. Imru'un, an gane ko? Wannan guda ɗaya kenan. To shine Allah ya ce ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kalmar zawju a nan za ta iya ɗaukan miji, za kuma ta iya ɗauka abokin gami, ma'ana wani makusanci ko masoyi. Da haka Ubangiji ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Mala ya ce bi an yaghdibu, bi an yubghidu kullan ila al-akhari, ta yadda za su sawa kowanne daga cikin biyun nan kin dan uwansa. In mace ce ta ce da ta ga mijinta ya shigo gidan sai ta ji duk duniya hankalinta ya tashi kamar ta fita a guje. In ta gan shi gaban ta faɗuwa yake. To da an samu irin haka ka san an samu matsala. Mugaye miyagu sun shiga tsakani. Cutar da kowa ba sai da yardar Allah. Tsafi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, amma ba yi da tasiri sai da wa? Sai da yardar Allah. Me hikimar kawo wannan magana? Domin kada ka fita da saƙon jin tsoron matsafa. Yanzu wani idan ya ji wannan abin da aka faɗa, wanda ya isa ya maka wani abu in ba me Allah ba. Da haka malaman musulunci suka ce lallai sihiri yana yiwuwa, ba ƙarya ba ne, amma sai da ikon wa Allah, ba da ikon matsafin ba. Yaso da dama matsafi zai ta yin tsafi don ya cimma, amma in Allah bai yarda ba, ba abin da zai iya maka, baka ma san ana yi ba. Kuma abin da yake baka kariya daga tsafi daga matsafa shine wurdiddukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, zikirin safa, zikirin yamma, zikirin shiga gida, zikirin fita, kula da ibada, musamman sallolin farilla. In dai zaka lizumce su sau biyar ɗin nan akan lokaci, gwargwadon iko a cikin jam'i, matsafi ba yadda ya iya da kai, sai dai abin da Allah ya ga dama. Haka nan yawan wuridin suratul baqara, kullum ka rinka karanta suratul baqara, kar ka rinka yadda kana sati ba kai saukan baqara ba. Manzo Allah ya ce ta'allamu suratul baqara fa inna ta'allumaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Ku koyi suratul baqara. Koyan suratul baqara albarka ne. Kasa iya suratul baqara ga musulmi ba karamar hasara bace. Yace matsafa ba sa iya tsafi ga wanda yake karatun suratul baqara. A wani hadisi ya ce inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul. Da haka mu kiyaye irin waɗannan. Amma a ce ka wani rataye wata laya ko ka ɗaura wani guru, ma'ana lokacin da gurin baya nan ka zama furi, to kuma dole gurin sai ya fita, dole sai ya fita. Da wata laya ita ma ta malam ƙala rawi ya ce Qur'ani ba ka da wuridin Qur'ani ba ƙaramar asara bace ba. Wani boka ya taɓa tuba, aka tambaye shi, aka ce cikin aike-aiken aljanu da ture-ture da ake sa ku yi, Ina ne inda in kuka tura aljani yake shan wahala kan ya je baya zuwa? Yace wajen mai karatu. Yace to ban gane ba sai da na tuba na zo na karanta Qur'ani na fahimta, sai na gano inda sirrin yake. Ubangiji ya ce wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In dai kana karatun Qur'ani to kai da arna Allah ya muku katangar ƙarfe, arnan mutane da arnan aljanu. Wannan yake nuna mana cewa babu wata kariya da tsaro irin mu ba Allah, irin mu tsayi da koyarwar manzo Allah, mu riƙe wurin dukkan annabi. Ba ka ganin in wurin dukka ne na shehunnai haukacewa ake yi, kiran aljani fa suke yi. Kana zikiri ka haukace, ma'ana aljani ya zo ya shige ka. Alhalin zikirin Allah shi natsuwa yake sawa, in kana ɗan saisa saisa ne ya daɗa saita ka, to amma kana saite ya wargaza ka, wannan ba zikirin Allah ba ne ba wallahi, zikirin kiran aljanu ne. Kaga mutum ya zo ya sa wani turare kusa da kai kamar za a ɗauke ka aka ta ka ta sama, ka rasa wannan mutum ne yake rayuwa da irin wannan. Duk zafin duniya kaga mutum ya manne ko ina jikinsa da hoto, ya nannaɗe jikinsa da carbi ta ko ina da ina, wannan hankali ne ko hauka? Me ya ja masa sai a ce maka zikiri ne na aljanu ba, na shaidan ba, amma in na manzo Allah ne ba haka ba ne ba, shi natsuwa yake karawa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, tatma'innul qulub. Wata rana wani yayana a cikin gari, makocinmu ne, ba gidanmu ɗaya ba ne, amma manyanmu ne, sun girme mu a unguwa. Ya je gidan wani shehi kusa da gidanmu, gidan kakannina akwai gidan wani shehi, ana wannan zikirin na hauka, muna kallon su tun muna yara. Sai ya je gidan, shi ma ya shiga wannan tafiyar. Wallahi kwana biyu sai ya haukace. Da ƙyar da taimakon Allah aka ƙwato shi, aka mai da shi da wano ya ɗan samu kansa. Wallahi wannan maganar da nake gaya muku da ni ta faru, ba labari aka bani ba, ni ne masa wannan tambayar. Wata rana a unguwarmu akwai wani masallaci, a gefen masallacin, duk da zan kama suna ba dan ka a gane, a gefen yanzu da hankalinsa ya girma da matansa da iyalansa, amma lokacin da abin da ya faru tun bai da iyali, yana gauro ne. Wata rana da safe irin shan hantsin nan, mun fito muka zauna a gefen masallaci, irin matattakalan nan da ake hawa a kiran sallah ta da. Muna zaune sai ya ɗaga kansa sama, ya kalli sama, ya kalli sama, ya kamar minti 5 ba, ya ɗauke wuta ya daina magana. Muna ta magana baya cewa komai. Ka san mahaukaci ya baya warkewa sai dai ji sauƙi. Wai a wannan lokacin ma an ɗan fara samun kansa ne ya dawo. Da ya sauke kansa ya ce zuri. To Shehu wane muke ce masa, ba zan kama suna ba, sai na ce Shehu wane, me ya faru? Zai ce kai, lallai Annabi Adamu ya sha tafiya. Na ce da aka yi? Ya ce ai ba an ce daga sama Allah ya sako shi ba. Ya ce kuma ya zo ya dire da ƙafarsa tak. Dan Allah wannan hankali ne ko hauka? Wata rana muke tattaunawa da shi, nace me yasa ka shiga wannan matsala? Yace la ilaha illallah. Ce nace wallahi ƙarya kake. Wa ka fi faɗan la ilaha illallah? Ka kai annabi faɗarta, ka kai Abubakar, ka kai Umar, ka kai Usmanu, ka kai Ali, wa ka kai faɗarta? Waye ya taɓa fita daga hayyacinsa dan faɗarta? To ƙarya kake, taka daban da tasu, taka daban da tasu. Da ka dai ƴan uwa mu sani yana daga cikin abin da yake ba da tsaro daga dukkan wannan sharri da fitintunu na shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu matsafa shine riko da addini, riko da zikirarruka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da zan cike mana da shi a ƙarshe shine hadisin Nana Aisha cikin Sahih al-Bukhari. Nana Aisha tace wani Bayahudi ana kiransa da suna Labid ibn al-A'sam yewa annabi tsafi. Ya zo ya ciri matajin kan annabi. Manzo Allah yana da kum ɗin da yake taje kai. Sai ya zo ya ɗauki kum ɗin, sai ya ɓaɓɓalli waɗansu haƙora na kum ɗin, kuma ya haɗa da ragowar gashin da ya maƙale a jikin kum ɗin, sai ya tafi aka je aka yi tsafin. Aka je aka sa tsafin a wata rijiya, Bi'ru Bani Zuraiqin, a Madina take. Aisha ta ce kwana biyu sai muka ga annabi ya canja. Wani lokaci kamar zai yi aro sai mu ga bai ba abin da ya saba, wani lokaci bai yi ba ya ce mana ya yi. Wani lokaci yakan so ya kusanci iyalinsa amma an ɗebe masa sha'awa, an ɗebe masa kuzari. Ta ce to wata rana manzo Allah yana kwance sai Allah ya turo masa mala'iku guda biyu, ɗaya zo ya zauna a daidai kansa, ɗaya zauna a daidai kafarsa. Sai suke ba shi labari, saboda mafarkin annabawa wahayi ne.
Sai ɗaya mala'ikan ya ce da ɗaya, me ya samu mutumin naka ne? Sai ce ai tsafi aka yi masa, tsubbu aka yi masa. Sai ce waye masa tsafin? Ai wane wane ne. Suka kama masa sunan mai tsafin. Da me aka yi tsafin? Ai da kaza da kaza ne nasa da aka ɗauka. Ai na aka binne tsafin? Ai a rijiya kaza da kaza aka sa. To shine sai aka yi masa wahayin qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Daman tsafin kulli 11 ne. Aka kukkulla, aka kukkulla, aka hada da ragowar gashin kansa aka je aka sa. To shine Aisha tace da manzon Allah ya farka sai ya zo yana fara'a ya ce min ya Aisha, Allah ya warkar da ni, kin ji kin ji kin ji, Allah ya turo mala'ikan guda biyu sun gaya min ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ya tura da Sayyidina Ali da Zaid ibn Thabit suka tafi rijiyar, ko Usama ne ko Miqdadu ne na manta ɗayan, suka je rijiyar, suka ce da muka je rijiyar da aka binne tsafin a cikinta sai muka ga ruwan rijiyar ya koma kamar ruwan goro saboda tasirin tsafin. Muka shiga ciki muka tarar da a cikin rijiyar aka sa dutse aka danne abin da aka yi na tsafin da shi dan kai ya ɗago sama ma a gani. Dan idan matsafa suna so su ɓoye abu kar a gane, cikin ruwa suke kai shi. Da haka aka tono aka fito da shi aka kawo annabi. Ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq ayoyinta guda shida, duk aya ɗaya in ya karanta sai kulli ɗaya warware, in ya karanta sai kulli ɗaya warware. Ya zo ya karanta suratul nas ayoyinta guda biyar, ita ma duk aya ɗaya in an karanta sai kulli ɗaya warware, haka kulli 11 duka suka warware. Abinda wannan yake nunawa tsafi yana cin har annabawa. To sai dai malamai suka ce shi manzo Allah tsafin ya ci iya jikinsa ne, bai ci kwakwalwarsa ba. Amma kai kwa tsafin zai iya cin jikinka kuma ya ci me kwakwalwarka. Domin kwakwalwar annabawa akwati ne na wahayin Allah, ba wani abin da ya isa ya taɓa shi. Amma jikinsu Allah yakan jarabce su da irin abin da yake jarabtar bayi da shi. Annabi yana zazzaɓi kamar yadda kai ma kake zazzaɓi, zazzaɓin iya jikinsa yake taɓawa, baya taɓa kwakwalwarsa. Ina fata an gane, baya taɓa zuciyarsa. Amma kai zazzaɓinka zai iya taɓa har kwakwalwarka, daga zazzaɓi ka zare. Wannan yana daga cikin bambancin ka da annabawa, saboda kai kwakwalwarka ba akwatin wahayin Allah bace ba. Ina fata an gane. Da haka wannan hadisi tabbatacce ne, yana cikin sahihul Bukhari da sunanin Nasa'i da sauran littattafan musulunci. Waɗansu daga cikin malamai suna musun hadisin, amma musun su ba hujja ba ne ba. Allah ya ji kan babanmu kakanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi, shi ma yana daga cikin wanda suka yi musun wannan hadisin, ya ce bai yarda da shi ba. Amma rashin yardar Malam Abubakar Mahmud Gumi da hadisin baya nuna hadisin bai tabbata ba. Malami bai fahimci hadisi ba ko bai fahimci matsala ba yadda zai haɗa ta da ayoyin Alƙur'ani, baya zama hujja cewa wannan abin bai tabbata ba. A'a, abin da kawai wannan zai nuna maka duk ilimin malami wani abu yana iya shige masa duhu, yana iya kasa fahimtar wani abu. Da haka ka'ida in baka fahimci abu ba sai ka mai da iliminsa da Allah, ka ce wallahu a'lam, amma baka ce ba ban yadda ba. Kuma wannan yana daga cikin abin da malamai suke faɗa, likulli alimin hafwa wa likulli jawadin kabwa. Duk wani malami da ka sani a duniya bai wuce ya kuskure ba, kamar yadda duk girman ingarman doki bai wuce ya tuntuɓe ba. Haka wannan yana daga cikin tuɓa-tuɓan malam. Dan haka muna roƙa masa gafarar Allah, amma ba za mu bi shi ba akan wannan, ba shine abin da ya koyar da mu ba. Kuma daman mu ba ma aƙidar cewa shi ma'asumi ne. Bambancin mu mu kenan Ahlus sunna da wancananka. Shehu yayi ƙarya a ce gaskiya ce, kai ne baka gane ba. Shehu yayi kuskure a ce a'a ai kai baka kai ka fahimci kuskuren shehu ba. A ƙarya ne. Shehu ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure. Ku yi masa adalci, in yayi kuskure ku tabbatar masa da kuskure, ku roƙa masa gafara. Sahabbai su suka fi kowane malami, su suka fi kowane shehi, su suka fi kowane waliyi, amma suna kuskure. Allah ya ce mu ce Allah ya yafe musu, amma kar mu bi kuskuren su. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ubangiji ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna, suna koyar ma yadurruhum, abin da yake cutar su, wala yanfa'uhum, baya amfana su. Ma'ana shi tsafi in ka koye shi cutar da kai yake, baya amfana ka, zai raba ka da Allah, zai raba ka da imani. Malai ya ce fil akhirati, a lahira, in sarafahum an ta'allumi dinihim, domin duk wanda kaga ya kware wajen koyar tsafi to kuma zaka same shi jahilin addini. Kamar yadda na gaya muku misali a cikin shehunan ɗariƙa, wallahi ba tare da cin fuska ba, gaskiya ce sun san na santa kuma sun san akwai ta. Wallahi akwai shehunnan ɗariƙar da wallahi ba za su iya karantar da kai ahalari ba, ba za su iya karantar da kai zuwa ishmawi ba, amma manyan shehunnai ne. Amma a ina shehuntakar su ta fito? A iya tsafi.
Shehu mai asararu. Da ka ji ana cewa shehu akwai asararu, to wallahi matsafi ne. Shi ba za ka ga ana zuwa ɗaukar karatu a wajensa ba, amma za ka ga yana kyautar kuɗi ba iyaka, kuma baka san sana'arsa ba, saboda yana da wuridin da aljanu suke sato masa kuɗi. Za ka ga manyan attajirai suna tururuwa zuwa wajensa saboda neman duniya, amma ba za ka ga almajirai suna kwantawa a gabansa suna koyan littattafan addini ba, saboda shi ba a nan shehuntakarsa ta bayyana ba. To kaga irin wannan shehun ya cuci kansa bai amfani kansa ba, ya cuci, ya koyi abin da ya cuce shi bai amfane shi ba, ya cuce shi ya hana shi ya koyi sallah, ya koyi tsarki, ya koyi alwala, ya koyar da mutane ya samu lada, ya je yana koyar abin da a lahira sai ya ciji ɗan yatsa a kansa. Haka ya kamata mu gane wannan. Ubangiji ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Ubangiji ya ce wala yanfa'uhum, ma ya ce fi dunya iz la yastati'una ay yadurru bihi ahadan illa bi iznillah. Baya amfanar da su domin ba su isa su cutar da wani ba da shi in ba da izinin Allah ba. Wa qad qala ta'ala, Ubangiji kuma ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, matsafi baya samun nasara a duk ta inda ya biyo. Ubangiji ya ce wala qad alimu, kuma haƙiƙa sun sani, duk matsafi ya sani. Lamun ɗin nan lamul qasmi ce, wallahi duk matsafi ya sani. Ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da rabon komai. Duk wanda yake tsafi wallahi ya san in ya mutu wuta zai shiga. A wani ƙaulin malamai suka ce a'a, malaman Yahudawan ake nufi. Amma da yawan matsafa a yanzu ko da ba malaman Yahudawa ba sun san abin da suke yi kafirci ne, in sun mutu akai wuta za su shiga, domin ƙa'idojin da aljanun suka ba su sun san ƙa'idoji ne da in ka cika su ka rabu da Allah. Wani fa matsafin za a ba shi ƙa'ida ne sai yana luwaɗi, wani sai ya daina wata sallah daga cikin salloli. Za ku ga duk sallah ana yi da shi, amma wata sallah daga cikin salloli baya yin ta, ko zai rinka yin ta amma ba alwala. To yanzu duk mai yin wannan in ya mutu wuta zai shiga ko aljanna? Dan wuta ne, kafiri ne, ya kuma yana bautawa aljanu a madadin Allah, domin wannan ka'idar da yake bi ta aljanu ce ba ta Allah ba, bauta yake musu. Da haka Allah ya ce walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Lalle sun sani wannan abin da suka saiwa kansu shi a lahira ba su da rabo daidai da nasilin gashi. Malai ce lamun ɗin nan ta laman ishtarahu lamu libtida'in ne muta'alliqatun lima qablaha, lamun ce ta farar zance, tana da alaka da abin da ya gabace ta, shine kalmar alimu ko fi'ilin alimu. An gane ko? To sannan min ɗin nan, man ɗin nan ita kuma mausula ce, ai allazi kenan. Ishtarahu ai ikhtarahu aw istabdalahu bi kitabillahi, abin da suka masanya a madadin littafin Allah suka koma suna riko da shi na tsafi, to ya ja musu a lahira ba su da rabon komai. Shine ma'anar malahum fil akhirati min khalaqin ay nasibun fil jannati. Ubangiji ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tirda abin da suka saiwa kawukan su shi, ai shari na su masu siyan, ai hazzaha min al akhirati an ta'allamuhu haythu awjaba lahum an-nara, tirda abin da suka saiwa kawukan su da shi a lahira domin sun sabauta wa kansu shiga wuta. Walam yamtafi'u bihi fid dunya, a duniya bai musu amfanin komai ba, domin biyan buƙata ce takaitacciya ta ɗan wani lokaci. Ubangiji ya ce law kanu ya'lamun, ina ma dai a ce sun sani, ai law kanu ya'lamuna haqiqata ma yasiruna ilayhi min al'azab ma ta'allamu, da a ce suna da tabbacin abin da za su koma su je su tara a lahira na tsafi na wuta, da ba su yi wa kansu da kansu wannan kasassaba ba. An gane ko? Sai Allah ya ce mu cika aya ɗaya, walau annahum.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce walau annahum, da a ce su amanu imani suka yi, su Yahudawa kenan, wattaqau kuma suka kiyaye dokokin Allah, sun yi imani da Qur'ani, da a ce sun yi imani da Annabi, wattaqau kuma suka kiyaye iqaballahi, uqubar Allah, bi tarki ma'asihi, ta hanyar barin saba masa, tasihir kamar yin tsafi, wa saddin nasi anil huda, da hana mutane bin shari'a, bid dalali, ta hanyar kawo musu bata da yi musu da yi mata kwalliya dan a rudi mutane da ita, da a ce sun yi wannan, to jawabin lauɗin shine mala ya ce mahzufun, an shafe taqdirin sa, ai la usibu, da an ba su ladan su. Amma ina ba su yi hakan ba. Mala ya ce abin da yasa muka kaddara jawabi ya zama la usibu dalla alaihi, saboda masdarin da ya zo a gaba yayi nuni zuwa gare shi, shine la mafubatan, da an saka musu da wani gwaggwaban lada, ai sawabul lada. Mala ya ce wa huwa mubtada, kuma shi a matsayin mubtada ne.
Wallamu fihi lil qasmi, lamun din da ke cikin sa lamun ce ta rantsuwa. Ai wallahi la usibu masubatan, da an sakanka musu da wani gagarumin lada, gwaggwaban lada, min indillahi, daga Allah, khairun, wanda yafi alheri. Ai khairun din mala ya ce khabarun ne mimma sharau bihi anfusahum, ko khairun mimma sharau bihi anfusahum, kai shine mafi alkhairi gare su sama da abin da suka saiwa kawukansu da kansu. Law kanu ya'lamuna, ina ma dai a ce sun sani, annahu khairun, cewa shine mafi alkhairi, ai lama afaru alaihi, da ba su zaɓi wani abu a kansa ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.